الله الله ربنا الله الله حسبنا.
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 أجيس أجيس يا مجيس الكون لي كربي بالمصطفى المنتقى من صفوة العربي.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
ما في الدلال وما الكفر أفضل من قد أرسل له مولى الفضل والعربي.
الله الله ربنا الله الله.
نعم الملابي.
الله الله ربنا الله الله.
نعم وينشد عند المصطفى أبدا أجس أجس يا مجيس الكون لي كربي.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
نعم وينشد عند المصطفى أبدا أجس أجس يا مجيس الكون لي كربي.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
نعم وينشد عند المصطفى أبدا أجس أجس يا مجيس الكون لي كربي.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
أيا الله يا رب الباريات سليا على سيد الأكوان وارحم تنافسي محمدنا والفاتح المتحقق عليه لما أغلقت والمتلمس، فهو خاتم رسلا آتوا سابقوا له وناصر ذاك الحق بالحق مقبسي، وهادي إلى خير سيرات صراطك الجليل المستقيم الناهجي غير مدلس، وهادي إلى خير سيرات صراطك الجليل المستقيم الناهجي غير مدلس، مع الآل حقا قدري قدر نبينا
أنواري
أهل العظيم التآسسي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب.
آمين.
ولو ضعفت آراؤهم يا مؤمنا.
آمين.
لك الحمد والشكر المسرمد دائما.
آمين.
فلم يخش من يلجأ إليك توكلا.
آمين.
صلاة وتسليم على طه أحمد.
آمين.
وآل وأصحاب ومن كان مرسلا.
آمين.
اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب.
آمين.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
آمين.
وما يذكر إلا أولي الألباب.
آمين.
رب اشرح لي صدري.
آمين.
ويسر لي أمري.
آمين.
واحلل عقدة من لساني.
آمين.
يفقه قولي.
آمين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai da muka haɗu a wannan majalisi da wannan wuri mai tumbin albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ya daidai da 5 March 2026, wanda a musulunci ya daidai shekara ta 1447, a wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, wato shekara na shida da fara tafsirin mu na Alkur'ani mai girma, wanda idan ban manta ba A jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani wadihi, yana faɗa mana cewa kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum. Muka gama wannan aya, muka faɗi cewa abun da ya sa yake kurhun ba wai ga wanda ya cika cikakken mu'mini ba. In dai mutum ya cika mu'mini na haƙiƙa, to la ya khaful maut. Shi bai jin tsoron a ce zai mutu.
Na'am.
Yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga su sun yadda su je su yaƙin ko da wannan zai zamo sanadi li hayatihim, ko da sai sun ba da rayuwarsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dan haka haka suke. Amma mun ji shi munafiki daga sanda aka ce za a je yaƙi, daga lokacin hankalin shi zai tashi.
Na'am.
Sai yasa suka zama ma munafukai, dan kar wa'annan su kashe su, kuma kar wa'annan su kashe su.
Na'am.
Su ne wa'anda yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun.
Na'am.
Allah ya ce shi munafiki yana ganin ya fi kowa wayo. Sai su zo suna tsammanin wai suna yaudaran Allah da mu'minai.
Na'am.
Allah ya ce ina, kansu suke yaudara, amma su saboda ba sa jin suna yaudaran kansu, sai suka tsaya suka nace suka nanake akan cewa su ne masu wayo.
Na'am.
Suna da cikin zamun manzon Allah suke cewa inna nashhadu innaka la rasulullah.
Sallallahu
Suna ƙarya suna cewa ya rasulullah.
Sallallahu alaihi
Cewa mu mun yadda mun gazgata cewa kai annabin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai ci san wani abu, ai Allah ya san dama manzon Allah annabi. Amma su sauran mu'minai daga sanda suka ce amanna billahi wa bi.
Na'am.
Mun imani da Allah, kuma imani da kai, to ba sa kan ƙara cewa mun imani da kai. Ka san idan mutum na kokanton ana kokanto da shi, ana shakku da shi, ke sa ya ƙara nanata maka. Bayan kun yi imani, me zai sa kuma ƙara cewa mun fa imani fa? Ya Rasulullah, mun fa yadda fa kai annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan koyaushe suna cikin ittirab.
Na'am.
Suna cikin tsoron ka a gane su, da su ce kaza ne, kaza ne. Kullum suna zuwa mana kafirai da sabon labari ne, saboda a koyaushe a ce eh kamar wayannan da gaske suna mana aiki. Dan haka shi haka munafiki yake abubuwansa.
Na'am.
Kuma duk wanda muka ji jiya, duk wanda aka ce za a je yaƙi bai je ba, in dai lafiyar shi ƙalau, me ake ce mishi? Munafiki ake ce mishi. Ko ya sani ko bai sani ba.
Na'am.
Ko an faɗa masa ko a faɗa masa. Hanya mai sauƙi da manzon Allah ya faɗa masa sahabbansa ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda akwai kuma wata kissa wanda jiya mun yi maganar cewa don mun samu lokaci za mu ba da ita.
Na'am.
Na sahabin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko mun san me ma'anar sahabi? Man asha ma'an nabiyyu wa amana bihi wa mata mu'mina.
Na'am.
Wanda ya rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mutu yana mai mu'mini, to wannan shine sahabi.
Na'am.
Ka kenan kafirai da suka ga manzon Allah suka yi da shi ba sabo ba ne.
Na'am.
Amma me yasa muka ce haka? A wasu da yawa ba su mutu da imani.
Na'am.
Wasu zaka ce sahabbai ne lokacin manzon Allah.
Na'am.
Amma saboda rashin sanin aƙiba sai ba za a ce musu sahabban ba.
Na'am.
Sai a ce da eh suna gaba da manzon Allah.
Na'am.
Saboda wasu da yawa sun rayu da manzon Allah, sun ji yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga sanda aka ce manzon Allah ya wafata, suka ce to sun daina addini. Ƙwarai kuwa. Kuma su ne sayyidina Abubakar ya yaƙa.
Na'am.
To kaga irin wayannan zaka ce mishi sahabi? Zaka ce mishi sahabi ba. Ya rayu da shi, ya yi yaƙin. Wani ya ba da rayuwar ƴaƴa da yawa a nashi dan addini.
Na'am.
Amma ɗan cikas ɗaya na rashin mutuwa a imanin nan sai kuma ya ɓaci kuma.
Na'am.
Sai zama duk wani abu bai mishi muhimmanci ba, amma mutuwa da imani shi. Sai ga mutum shi kuma ya gama saɓon Allah. Shi kuma kake tsammanin wai shi kuma ɗan wuta ne. Wataƙila shi kuma ƙarshen rayuwar nashi sai ƙaddaran Allah dama ta hukunta ƙarshen rayuwar nashi zai canza.
Na'am.
Sai ga kuma ya canza. Haka Allah subhanahu wa ta'ala zai ne kai kake yin ta'ala.
Na'am.
Wanda wannan sahabi na manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu ta'ala alaihi wasallam sahabi ne wanda kusan kowa ya san shi. Wanda ina faɗa mutum zai ji ya san sunan.
Na'am.
Wato Ka'ab.
Na'am.
Ka'ab babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya ba da gudunmawa a addinin musulunci sosai.
Na'am.
Amma wata rana aka yi lokacin da bai je yaƙi ba. Ka kenan idan ka ji Ka'ab ne zaka ce to an samu matsala.
Na'am.
Abinda wasu ke yi na tsoron zuwa yaƙi yau gashi yayi. Wanda mun idan ka je yaƙi da lafiyanka da komai eh kai ƙoƙari.
Na'am.
Amma daga sanda aka ce baka da lafiya ne, Ko ba za ka iya ba, to a lokacin kai ba munafiki ba ne. Amma idan kana da damar ne ka ƙi zuwa, to sai a sa maka question mark a saman kai.
Na'am.
To sai Ka'ab wata rana da kanshi hina sara a'ama, sanda ya zama makaho, ya zama tsoho kenan.
Na'am.
Huwa yukhbiru waladuhu, yana ba ɗansa labari.
Na'am.
Ya faɗa masa, ni a musulunci duk yaƙoƙan da aka yi ba wanda ban je ba. Sai aka yi ji mamaki.
Na'am.
Ka san ba ƙaramin abu ne ba a ce ka je kowane yaƙi ba. Ka je wannan baka mutu ba, ka je na biyu baka mutu. Yaƙoƙan da aka yi fa suna da yawa. Ka je kuma Allah ya bawa da kai da ranka. Ka san aiko wannan Allah ya kiyaye. Kamar yanzu mun duba amma duk yaƙoƙan da ya je har fa sai lokacin Mu'awiya. Kuma yana zuwa yaƙin ba zama yaƙi ba, a je yaƙin wata ikon Allah a dawo da rai. To shi ba ya faɗa wa ɗansa haka. Ya ce amma sai dai biyu zuwa ɗaya wanda ban je ba. Amma ma wasu malaman su ce ɗaya ne bai je ba. Ta yaya ya zama biyu? Ya ce na farko yaƙin Tabuka bai je ba. Sannan na biyu bai je yaƙin Badar ba. Amma yaƙin Badar rashin zuwan shi ba laifi ba ne. Ya ce to yaya kuma haka? Ya ce ai akwai wani yaƙin da kuma ta tsaya a makofin yaƙin Badar da ban je ba. Akwai yaƙin da manzon Allah ya ce wanda ya je to kamar ya je Badar ne, to ni na je wannan.
Na'am.
Kaga kenan a matsayin na je Badar ɗina. To ita kuma Tabuka babu wanda za ta tsaya masaba nata, wanda za ta tsaya a makafinta. To kuma sai ban je ta ba. Ya ce kuma wallahi maganan gaskiya.
Na'am.
Yaƙin nan da ban je ba, bisihati, wato ba ban da lafiya ba ne.
Na'am.
Lafiya na ƙalau, kuma ina da dukiya, ina da abun hawa, ina da abincin, ina da makamin yaƙi, kawai na ƙi zuwa. Kaga dole kuwa a sa question mark a saman kai. Shi ne ɗan shi ya ƙara jira ji wai to me ya hana shi yaƙin nan. Faqala li waladihi, sai faɗa wa ɗan ɗansa. Ya ce sanda za a je yaƙin Tabuka, an na tsawon shekaru ana mission ɗin yadda za a je a yaƙi. Ana lissafa yadda za a yi. To sai wata rana aka ce fa an gama lissafin yadda za a je yaƙin Tabuka. Me ya rage? Aiwatar da yaƙin za a yi a aikace, ba a lissafa ba yanzu. To ana zo ne sai aka faɗa cewa nan da kwana 4 kowa ya shirya. Kowa ya shirya. Kowa ya fara ma wada'an da 'ya'yan shi. Amma fara sai kawai wata rana ko a dawo ko ka a dawo.
Na'am.
A lokacin kowa ya fara. Masu sana'an da za su yi a samu makamai ne aka fara, alhazan ciki aka fara ba da sadakoka don a yaƙin. Ya ce a lokacin ya tanaji dokin shi, ya tanaji komai nashi. Ya ce saura fa kwana 2 a je yaƙi. Ya ƙara shiryawa. Ɗaya ya rage a je yaƙi. Ya ƙara shiryawa.
Na'am.
Aka ce yau za a je yaƙi. Aka ce za a je yaƙi, yana lambu ko yana zaune. Bai motsa ba, bai komai ba. Sai zuciyar shi fara ce mishi, a'a, wayannan duk wanda suka kewaye ka nan fa munafukai ne. Su dama can ba zuwa yaƙi za su yi ba.
Na'am.
Dan haka ka tashi ka je ka yaƙi. Sai ya tashi. Falamma na hada, daga sanda ya tashi ya je ya gyara dokin shi, ya ɗauko takobin shi. Kawai sai zuciyar shi ta ce, kawai da ma ka ajiye ka je ka yi wani abu. Kawai ya hau, sai Allah kawai ya ja zuciyar shi, sai ya ajiye ya koma. Ya ci gaba da harkokin shi na duniya.
Na'am.
Aka ce sabai fa sun tashi. A ɗau hanya fa. Ya maza ya zabura. Ya hau kan dokin ga takobin. Kawai sai kuma ya sauka.
Inna lillahi.
Ya ajiye kuma takobin, ya koma lambu ya ci ya sha. Ga komai na yaƙin. Aka ce fa kwana ɗaya da zuwan sabai. Ka san zuwa yaƙi ba a latti.
Na'am.
Zai iya zama ma wani zubin za a fita yaƙi amma sai a yi kwanaki 10 kafin a je inda za a yi yaƙi. Duk a hanya ka wannan kwanaki 10 ko ana ganin ƙarke ka inda za a yi yaƙi da kai shi kenan kuma aka samu ladan zuwa yaƙi.
Na'am. Na'am.
Aka ce fa kwana 4, a'a, aka daɗe fa bai je ba, kuma ba abun da yake yi. Sai cikin ikon Allah yana zaune sai ya ce kai, ina ba a yaƙin nan ba, ya shirya ya je. A wannan hali da zuciyar shi ta bashi kuma da ya zai da shi kenan.
Na'am.
A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tsaya hutawa sai ya ce aina Ka'ab, ina Ka'ab yake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ka ya Rasulullahi ba shi. Ko manzon Allah ya waya ga shu babu Ka'ab, aka ce eh ba shi nan.
Na'am.
To wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, ai kawai dukiyan da ya ga ya samu ne, tun da ya ga yana da lambu ko ya tsaya cin daɗin shi zuwa yaƙi. Sai Mu'azu bin Jabal sai ce, kai kai dai ka kama bakinka, kar ka ja ma Ka'abu wani matsala. Ta a ga manzo Allah ya shiru, bai tambaya akan sauran munafukan da ba sa zuwa ba.
Na'am.
Saboda dama su can an san su, an san ba sa zuwa yaƙi.
Na'am.
Shi kuma an san yana zuwa, kuma an san yana da dukiyan, kuma sai bai zo ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da an gama abin da za a yi, za a dawo gida, za a fa dawo. Abu ya ce me zai hana shi ya je, ila ba a dawo ba. Ya shirya din kawai sai koma kuma ya zo na abunsa. Yana ci attempting din yayi, shedan na zuga shi a'a. Aka ji yana la aka ji kawo mishi labari yana cikin lambunsa. Ya ji kawai gari ya ɗauka ana Allahu akbar, musulmai sun dawo. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi
raji'un.
Dukkan wannan lokacin ga daman amma bai je ba. Yanzu komai kuma ya ƙare, an dawo yaƙi, yanzu ya zai yi? Manzon Allah ya zo, dama shi manzon Allah na zuwa ba gida yake fara zuwa ba.
Na'am.
Daga sanda ya dawo yaƙi ba wai zai fara ina iyalan shi ina wani, a'a, sai masallaci. Manzon Allah ya je nafila raka'a biyu. Bayan ya raka'a biyu na nafila sai ya zo na a masallaci. Sahabbai waɗanda ba su je yaƙi ba suna zuwa suna ba da uzurin su, wanda ya ce ƙafa na ne bai da ciwo. Ko wanda ɗaya daga cikin ciwon ne ya hana su. Da aka gama set ɗin wa'annan sai munafukai suka fara zuwa. Kawai manzon Allah kallon su yake. Wani zai ce ya Rasulullahi ƙafa na, ya Rasulullahi mun addu'a. Tun kafin a je yaƙin nan shekara kaza ke na ƙafa na na mun ciwo. Manzon Allah sai ya ce to Allah ya gafarta maka na rashin zuwa, shikenan.
Amin.
A'a. Su kuma aka zama addu'a manzon Allah yake musu. Shi kuma ka abu da ya zo sai zuciyar ta fara cewa ko dai ye ƙarya ne irin na wa'ancan ya kuɓuta. Dan idan ba haka ba akwai fa matsala. Ya ci wa'ancan sun yi ƙarya sun samu addu'a. To za da shi mai kuma sai ya samu addu'a kuma ƙale shi. Sai ce amma fa ba zai iya ba.
Na'am.
A nan in yi nufin kuma yin mara kyan zuciyar ta ce yi mai kyau. Kai kuma ka sa ma kanka laifi. Ka abu ya ce tsaya faɗa gaskiya. Ya ce ya Rasulallah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abun da ya hana ni zuwa yaƙi ba ban da lafiya ba. Ba ban da makamu zuwa yaƙi ba. Wallahi haka nan ne kawai ban je ba. Sabai suka ga suka kalla Ka'abu. To. Aka shi manzon Allah bai sha Allah gafarta mishi ba. Manzon Allah bai ce kaza ba. Kawai manzon Allah ya shiru. Shi haka nan ne baka je bai ce. Allah ce to shikenan yanzu kuma sai ku jira hukuncin da Allah zai saukar akan ku. Ka abu ya je gefe ya ta addu'a. Wannan ba fa shi kaɗai ba ne. Akwai wasu ƙwara biyu su ma da lafiyansu da dukiyansu su ma suka ƙi zuwa. Sai suka fara tunanin tsaya su irin na Ka'abu su ma su faɗi gaskiya. Suka daure suka faɗi gaskiya.
Na'am.
Ga abin da ya hana su zuwa kawai haka nan ne. In Allah ce to su uku ukun nan ku tsaya gefe. Sai ku jira abin da Allah zai saukar akan ku.
Na'am.
Aka ta addu'a. Allah sa ya zo mai sauƙi abin da Allah zai sauka akan ku. Su dama munafukai an san su, wannan su ana so kuma a musu tarbiyya ne. Su fahimci wani abu.
Na'am.
Sai aka daɗe san sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara hukunci. Sai to wayannan mutane uku su sani cewa yanzu mutanen gari babu wanda zai ƙara yi musu magana. Ba wanda zai ci musu uku. Kana ji kana gani zaka je ka ce baba ina kwana, ya mai da kai kai bai san ka ba. Manzon Allah ya ce waye kai? Kana ji kana gani matansu ba daman su musu magana. Amma dai za su haɗu da matansu eh, amma ba daman ta mishi magana. Ko me ya ce kawai ta zuwa mishi ido ta kalle shi ta kawai da kai. Abin da manzon Allah ya ce kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka koma suna daurewa tun haka za su yi cinikayya su ce nawa ne, mutum ya musu shiru ya tsaya kallon su. Ya musu haka. A'a, suka shiga cikin kunci. Ashe ba shi kenan kuncin ba. A ƙara saukar da hukunci aka ce wayannan mutane yanzu ma matan nasu kar su ƙara haɗuwa da su a matsayin wai matansu. Amma da kar su sake su, amma da wai tsakanin su wai miji da mata a'a.
Na'am.
Sai ka aure ce to tunda haka ne ya Rasulullah. To ina ganin me na kuma saki mata na aka ce kuma ba a ce sake ta ba. Ba zai sake ta ba, Amma kuma ba shi da dama akan ta a matsayin nan, kuma ba matsayin matar shi ba, kuma ba sakakkiya ba ce.
Na'am.
Sai wata rana Ka'abu sai ya zo, tun da ya ƙwanƙwasa ya ce a bani dama in shigo, a ta azanu li ya akhi.
Na'am.
Dan uwan shi kuma ya ƙi mishi magana, kuma dan uwan na ciki. Sai ya hau ta saman katanga ya shigo gidan. Sai ya ce ina roƙonka dan Allah dan Annabi, a neman mishi alfarma gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan wannan nashi mishi shiru. Yayyayyay ya mishi shiru. Ce yanzu kana ga laifin mu ya kai a mana wannan? Ya mishi shiru. Ko me ya ce ya waiga, ya biyo shi ya waiga. Da kyar ko sai ya ce mishi Allahu wa rasuluhu a'lam, ya ce ka ƙale ni. Tun daga nan kuma shikenan. Suka yi tsawon lokaci a haka, watanni da yawa, ba mai musu magana, matansu ba ruwansu da shi, ƴaƴansu, iyayensu, al'umma.
Na'am.
Su kuma munafukai suna jin daɗi irin kun gani mun faɗa muku da kun ƙarya da shi kenan. To yanzu munafukan ba su ji umarnin ba. Amma a ƙarshe wayannan mutane suka zama da addu'a. Kabu idan ya hau kan ƙasa ya fara addu'a, inda yake da yake sujada.
Na'am.
Malamai ka sai da ya fara yin tsoro. To da kullun hawa yake zuwa a wurin. Mun san tsurowa ba gwa ke sa fito ba. To kawai hawayen shi sa inda yake sujada ne yana hawa sai da suka yi watanni cikin wannan hali.
Ƙwarai kuwa.
Sai cikin ikon Allah da gaskiyan da suka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya na wa'ala salasati allazina khulifu hatta iza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma tabu alaihim liyatubu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to yanzu ka ku dawo. Wa'annan as-salasatu allazina khulifu, akwai wasu mutane uku da basu je yaƙi ba.
Na'am.
Har hatta iza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, sai da suka ji duniyar ma ta zama ba komai ba.
Na'am.
Zukatan suka ji su da ma mutuwa suka yi. Wa zannu alla malja min Allah illa ilayhi.
Na'am.
Suka wai gurin wa za su fake? Kuma da ya ƙarshe sai gurin Allah. Allah ya ce su amma ka su damu, yanzu Allah ya gafarta musu. Aka ce yanzu za a iya musu magana, za su iya mu'amala da mutane. Shi kawai bai ma sani ba, yana can yana addu'o'i. Sai dan wannan nasa da ya ga yana addu'a ya taɓa shi. Sai ya ga ya kalle shi. Ya ce aka kawai sai dan uwan shi ya mishi magana. A'a. Sai ji mamaki, to ya aka yi haka? Sai ce Allah ya saukar da aya akan ku cewa an gafarta muku. Yana jin wannan ya ji kawai duniyan kawai ta canza mishi. Allah ya gafarta musu kuma. Kaga wayannan wayanda Allah ya magana ya ma faɗi cewa irin wayannan mutane ga irin hukuncin su.
Na'am.
Amma su munafukai ana musu haka? A'a. Saboda an san su dama can tsakiya suke, su ba musulunci ba, su ba kafirci ba.
Na'am.
Da haka a lokacin sahabbai wanda bai son zuwa yaƙi to shine mu ake ganin munafiki. Da haka amma in dan illa ne shine aka san ba za ka je yaƙi ba. A wasu mai nan ba illa ba ne, sai Allah musu wannan aka gane cewa duk wanda bai je ba irin wannan hukuncin nashi kenan.
Na'am.
Abin da ake musu kenan kuma shi aka koma yi. In ka ba sai yaƙi ba sai to ga hukuncin fa da za a maka. Kuma haka kuma ana yi. Dan haka malamai suka faɗa mana cewa ita ma a wannan aya da Allah subhanahu wataala ke faɗa mana, duk da cewa yaƙin nan ku kuna ƙin shi ba kwa so ku yi.
Na'am.
To me yasa kuke ƙin shi? Saboda wannan abu abu ne na waɗanda suke jin tsoron mutuwa, kuma su ne munafukai.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a gaba bayan wannan aya cewa yas'alunaka anil shahril haram qitalin fihi, wanda muka ji shi kuma yaƙi a wata masu alfarma waɗanda ba a yaƙi a cikinsu, malamai sun faɗo mana su.
Na'am. Na'am.
Suka faɗa mana akwai Zulqa'ada ba a yaƙi a cikinta, akwai Zulhajji ba a yaƙi a cikinta, akwai Muharram ba a yaƙi a cikinta, akwai Rajab ba a yaƙi a cikinta.
Na'am. Na'am.
Su kaɗai ne watannin. Wani ƙila ya ce to Ramadan fa? Yanzu ita nata falala falala ne na samun lada da ibadu ita kuma. Duk da su ma ana samun lada a ciki.
Na'am.
Malamai suka ce in irtakabta zamban, idan kai zunubi to zunubin zai fa nauyi in an sa shi a mizaninka.
Na'am.
Aka ce musamman a ce duk zunuban da mutum yake a wannan watanni yake yi, sai ga zunubi uku ko ya ganta ya lada kusan 1000. Wannan watanni a hankali ake musu. Ka ce Zulqa'ada yayi ko Zulhajji, sai ka kula.
Na'am. Na'am.
A kula. Malamai kuma suka ce idan kuma ka aikin lada fa, Shi kuma aikin lada shi ma idan kai yana yin rinjaye a wa'annan watanni. Sai ka yi zunubai 1000, amma alkhairin nan da kai ƙwara uku a wa'annan watanni sai ga ya rinjaye wancan kuma. Da haka sai a yawaita aikata alkhairi a wayannan watanni kuma a gajarta yin aikin shari. Don idan ba haka ba mutum zai zama wani cikin matsala. To duk da kafin dai mu ci gaba da wannan aya na ya saunaka an shahril haram, zan so Alaramma ya ƙara karanta wannan aya ya saunaka an shahril haram ita ne fi Alaramma tafaddal mashkur. Almajiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Na'am.
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa yasalunaka anil shahril haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraj ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatl ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wannan aya cewa kafirai wasu na tambayanka a game da shahawul haram, watanni masu alfarma. Wato watannin da aka haramta yin yaƙi a cikinsu. Allah ya ce ƙwarai ko qitalun fi ko in ce qitalun fi Kabiru. Yaƙi a wannan watanni babban al'amari ne. An taɓo babban mushkila. Wanda mun ji jiya fa abun da ya sa wannan aya ta sauka, ko ba haka ba?
Na'am.
Sahabbai ne da suka yaƙi a ƙarshen watan Rajab. Kaga ma kenan ana cikin Rajab tsundum har an je ƙarshen ta. Amma suka aikata wannan. Sai kafirai suna faɗin cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa sun halasta yin yaƙi a watannin da ba a yaƙi. Muka ji amma fa kafiran nan da su ne suka samu dama mai za su yi? Da su za su fara kai hari saboda sun ma shirya na su je su yaƙi. Kawai sa'a aka yi sahabban manzon Allah ba da ubi suka fara da wannan. Wanda malamai suka faɗa fa suka ce su wa'annan mutane su wa kenan wa'annan kafirai. A game da wannan aya malamai sun saɓani, sun faɗa wannan aya da Allah ke magana a kansu an samu bambancin saɓani da fahimtu kuma na malamai. Waqtalafu fi nuskhi hadhihi al-aya. Wasu malaman sun ce an samu saɓani a cewa wannan aya mansukha ce ko ba mansukha ba. Wa yake nufi da mansukha ko ba mansukha ba? Shin an shafe hukuncin ta ko hukuncin ta na nan har yanzu? Malamai suka ce fa jumhur ala nuskhaha. Mafi yawan malamai jumhurul ulama sun yadda wannan aya shafaffiya ce. Dama ka aya na Alƙur'ani suke. Zaka samu wata an shafe ta, wata ɗaya ga ta a rubuce amma hukuncin ta baya aiki. Wata kuma yana aiki. Yanzu mun duba a kaza. Yanzu idan muka duba wasiya. Ai hukuncin ta da yake da ba aka yi ba ne. A da wasiya dole ne, wajibi ne masu kai. Amma yanzu wasiya dole ne? Ga dama ne. Kawai kana jin wani kace zaka bashi, amma da dole ne sai ka ba da shi. Don haka malamai suka ce wannan hukuncin ta, wasu suka ce shafaffen hukunci ne. Da anna qitala mushrikin fi ashhurul hurum mubah. Me yake nufi shafaffen hukunci? Suna ganin malamai da yawa yaƙi a wa'annan watanni halas ne ba laifi ba. Amma wannan aya me ake nuna? Yaƙi a watannin nan ba mai kyau ba ne, haramun ne. Wasu malaman kuma suka ce to ai da ne wannan. Amma zamani ya je hukuncin akwai ayan da ta zo, ayan nan kuma ta shafa wannan. Sai Allah ya ce mana ma nansakh min ayatin aw nunsikha na'ti bi khairin minha aw misliha.
In Allah ya nusukin wani aya aka shafe ta, sai Allah ya zo da wata aya a matsayin wannan aya. Ko wanda za ta fita ko misluha, tamkaceceniya da ita. Ita ma wannan aya za mu ji ayan da ta zo ta shafe hukuncin wannan aya ta zamo a daidai inda take. Malamai suka ce, to duk da haka waqtalafu, sun yi saɓani a game da me nasikhiha, to me ya shafa aya? An da yadda an shafe ta ko? To me dalilin da ya zo ya sa aka shafe wannan aya? Awwalan, malamai suka faɗa suka ce gazwatun nabi sallallahu alaihi wasallam ne fi shahril haram, yaƙin da sabon manzon Allah suke da manzon Allah ne a watan nan mai alfarma, shi yasa aka shafe hukuncin, tunda ai hukuncin ya soka, to kaga sai a share wannan magana. Wa qala ba'dun la, wasu suka ce a'a, abun da ya shafi wannan aya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na cewa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum zalika ad-din Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa
Allahu Akbar.
wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahzaru wa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Malamai suka faɗa suka ce fa Allah subhanahu wataala wannan aya da ya saukar na inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah, ita ta share wannan aya. Wani ake nufi a wannan aya? Allah ya ce watanni dai a wurin Allah, Allah ya ce kwara 12.
Na'am.
Ka faji?
Na'am.
Wannan tun fa kafin a san za a yi duniya wayannan suka zama haka.
Na'am.
Haka na wai da kake jin Muharram, Safar, Rabiul Awwal, watanni 12, ba fa mutum ya sa su ba. A'a, Allah ya sa su can kuma kasancewan wayannan watanni Zulqa'ada, Zulhajj, Muharram, Rajab, wa'annan fa Allah ya sa su zama haka.
Na'am. Na'am.
Me yasa muka ce haka? Allah ya ce minha arba'atul hurum.
Na'am.
A cikin watanni 12, a ciki akwai ƙwara nawa? Akwai ƙwara huɗu waɗanda ba a yaƙi a cikinsu. Tun da Allah ya faɗa haka, sai Larabawa suka hau kai, kuma shine suke faɗa musulmai suke kan daidai, su yanzu musan abin da Allah ya faɗa ba.
Na'am.
Bayan Alƙur'anin abin ya zo, kuma mu ne musulmai muke karanta, kaga kenan mu mun san Allah ya faɗa kuma.
Na'am.
Kuma mun yi aiki da shi ɗin. Abin da ya faru da wannan annisiyanu ne, an manta cewa ana Rajab ɗin ne sai sa aka yi yaƙin.
Na'am.
Wanda a game da wannan malamai duk sun yi saɓani da yawa. Suka ce wai da Allah ya ce min ha arba'atul hurum, an yadda akwai, kuma kafirai sun ce musulmai haka, amma hal yutabiquna haza, shin su kafiran suna wannan? To amsan shine a'a. Kawai shine.
Na'am.
Ban san me suke yi?
Na'am.
Abin da suke yi yanzu, a ce alal misali yanzu Rajab ne.
Na'am.
Ai haram je ko wata ne daga cikin arba'atul hurum ɗin nan.
Na'am.
In za su yi yaƙi, kun san me za su yi? Sai su ce kasancewanta ba a yaƙi yanzu sun ɗauke hukuncin nan, a ajiye hukuncin a gefe, sai su yi yaƙin su. Idan sun gama yaƙi sai su ɗauki hukuncin su sa, saboda kan musulmai su su za su yi yawwa kan musulmai su gama.
Na'am.
Idan suka yi sai su ja baya su sa hukunci, sai su ce kuka yi, kun dai san kun saba ka'ida ko? Su kuma musulmai sai a zagi a ce to shikenan, a gaban su.
Na'am.
Ko su je su yaƙi musulmai, suna zuwa Makka su ɓoye, tunda Makka harami ce, ba da ma kai yaƙi. Su ta kallon musulmai, kuma ba da ma a zo a yaƙe su. Haka suke wannan abun, suna ƙoƙarin su mutane wayo. Sai sa usulul fiqh ake faɗa la tasna'u kama tasna'u banu Isra'il. Kada ku aikata yanda banu Isra'ila suke yi.
Na'am.
Suna yin wani wayo ya tahayyalu dan su wai wani wayo a shari'a an Allah subhanahu wataala. Ga shari'an da Allah ya ce a yi, amma banu Isra'ila wai suna tsammanin su masu wayo, sai su yi aiki da wani hiyali nasu, wani wayo don su kauce wani abu. Banu Isra'ila Allah ya hana su yin farauta a yaushe? A ranar Asabar.
Na'am.
Amma sun daina? Abun da suke yi shine tunda Allah ya hana su, sai su ta kallon kifayen bayan da za su iya. Shi ɗan da ya zo sai ya ziga su ce a'a, ba ku da wayo ne. Ai ba Allah na faɗa za ku ji ba. Abun da za ku yi tun da kifayen sun fi zuwa ranar Asabar, kuma gashi an hana ku ranar Asabar, ranar Lahadi kuma kifayen su ki zuwa ranar da za ku yi farautan.
Na'am.
To abin da za ku yi shine ku ɗan ja hanya. Kuna ji?
Na'am.
A ja hanya ta bakin inda kifayen ke zuwa yi nisa, sai a yi rami ko a yi rijiya a wurin.
Me haka ke nufi? Idan kifaye suka zo ranar Asabar, idan ruwa ya tunkuɗo su, ina za su yi? Sai su faɗa cikin wannan rijiyar tasu.
Na'am.
Idan sun faɗa, sai ba za su kama ba, sai ranar Lahadi su ɗibe kayan su je su ci. Sai ya kawo musu ne wai za a ma Allah wayo, tunda ya ce ne ka ai ranar Asabar, to sai ba za a yi ba, sai a hanya a rijiya, kifayen na zuwa su faɗa, Lahadi za a kwashe a ci. Allah ya mana faɗa yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Haka kifayen suke ranar Asabar din sai su ki zuwa, saboda sun san, ko in ce ranar Asabar ne suke zuwa musu ta'tihim.
Na'am.
Sun san kifayen ma ba za a kama su ba, kana ji kana ganin shi ta wulƙiya a ruwa. Amma ranar da ba Asabar ba kuma sai su ki zuwa.
Na'am.
Ranar da za a iya kamawa kuma. To su kuma sai shi ɗaya samu su wani abu. Kaga wasu suna tsammani za su hukunta hukuntan Allah wayo ne. Na'am, malamai suka faɗa suka ce, da haka irin wayannan shine ba a so musulmi yayi. Wasu suna irin wannan. Malamai ƙalu suka ƙara faɗa mana suka ce, azimuna ala harbihi baya hina izin muslimin ala daf'ihim. Wasu suka ce wai me ya shafi wannan aya da muka ji? Mun ce dama mahzufa ce ko shafafiya ce.
Na'am.
Wasu suka ce abin da ya faru shine khabarin da za ila Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Usmana qad qutila bi Makka. Labari ne ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Malamai suka ce amma labarin nan ba ingantacce ba ne. An zo aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Rasulullah, ga Sayyidina Usman can kafirai sun kashe shi a Makka.
Na'am.
A a a a don Allah ya ce a shirya kawai. A lokacin fasa bai an shirya ne za a je, kowa lokacin da harami a jikinsa. Ba shirin yaƙi aka je ba.
Na'am.
Ana jin wannan kawai kowa ya ɗauka takobinsa. A wannan shirin ba komai, kawai wata goma aka ɗauka a fita. Amma da aka je wannan wata, watan me? Wata ne na harami, wata ne wanda ba a yaƙi a ciki.
Na'am.
Duk da ai ba a yaƙin ba, amma me aka yi? An fito da niyyar za a yaƙin, ga kan ga komai. A nan ne aka yi mubaya'a ga manzon Allah. Suka ce to sun ji ba za a yi yaƙi ba. To yanzu wannan abin wasu malamai suka ce shine sanadiyan kasancewa wannan aya mahzufa. Wa qalu hadha ra'ayun da'if. Wasu malamai suka ce wannan ra'ayi yayi rauni. Ai ba a yaƙin ba. Me aka zo za a yi? Za a yi ne. To me zai sa niyyan da aka zo za a yi a ce kuma shi yasa aya ta shafi? Dan haka wannan shine maganar da malamai suka yi a game da wannan aya. To duk da cewa malaman ma wayanda suke magana a wannan aya suna da yawa, kowanne a cikin su da nashi fahimtar da ma wannan aya da kuma abin da yasa ta zama wannan aya mansuha a wurin su. Na'am. To su kuma a wannan aya wasu malaman da suka zo sai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sa'alunaka an shahril harami qitalin fihi.
Na'am.
Awwalan ma'ana zahir bil ikhtisar.
Na'am.
A taƙaice malamai za su dan mana bayani a game da ma'anan wannan aya a zahirance.
Na'am.
Suka faɗa mana suka ce nazalat hadhihi al-aya ba'da hadisatu sarayya, kuma mun ji wannan hadisatu sariya da farujiya, sabon manzon Allah suka je me? Suka je yin yaki. Amma wannan magana yanzu magana malaman sufanci za mu ji.
Na'am.
Su wannan aya suna gani da Allah wannan magana yaƙin ake nufi ko me ake nufi?
Na'am.
Wannan ma fa akwai magana malaman sufanci. Haka ana maganar to zai kawo wata kuma mai alfarma kuma a ce magana malaman sufanci.
Na'am.
Malamai suka ce su fa suna ganin cewa indal Qash'ari fi lataif al-ishara yashiru ila anna ash-shahr al-haram yalzumu ila waqt al-muqaddas.
Na'am.
Malam Qash'ari abun da yake ganin cewa shine shahrul haram shine waqtun muqaddas. Me yasa me waqtul ma muqaddas da farko? Waqtul muqaddas da ake faɗa shine daidai lokacin da muke yin wazifa ɗan ɗariƙa.
Na'am.
Shine waqtul muqaddas.
Na'am.
Lokacin da mutum zai tsaya ya sanya tunaninsa wume wurin ambatan Allah.
Na'am.
To wannan lokaci ne tsarkake ko ba tsarkake ba?
Tsarkake.
Me yasa aka zaɓi irin wa'annan lokaci da kaza zuwa kaza, kaza zuwa kaza? Malamai na sufanci suka ce to wannan lokacin shi suke gani da shahawul haram ɗin nan.
Na'am.
Suka ce awqatu safa wa hudu'ul qalb, al-qital huwa huna ishtigalu nafs wa shahawat aw al-ghafla min awqat al-qalb. Suna ganin ya ƙara Allah ya ce a watan nan masu alfarma ka ayyaki. Su suka ce abun da ake nufi ayi ne.
Na'am.
Saboda yasa suka ce ayi? Suka ce ai wata mai alfarma mai auren su me muka ce?
Wata mai alfarma shine lokaci tsarkakakke sanda zaka ambaci Allah.
Na'am.
Suka ce to a lokacin nan zaka ambaci Allah, me zaka yi? Sai ka yaƙi zuciyanka daga dukkanin wani sha'awaice-sha'awaice da zai bijiro ga zuciyanka na kaka ya ambatan Allah.
Na'am.
Zaka ga wani zubin mutum daga sanda ya ce zai ambaci Allah, za ka koya manta da wani abu.
Na'am.
Lokacin sai zuciyar ta ce a'a, ka manta baka kaza ba, sai ya tashi zai yi. Ko ba a jin haka?
Ana yi.
To amma me ke kawo wannan? Saboda mutum bai ɗauki lokacin a waqtul muqaddas ba. Dan haka dole ka fara yaƙan zuciyanka. Ita sufaye suka ce walawin tasarta fi zahiril haqiqa, da a ce Allah misali ka yi nasara a yaƙi da kai na haƙiƙani, da jiki da jiki ka yaƙi kai galaba akan mutum, ba kai galaba ba in dai zuciyanka ba ta tsarkaka ba.
Na'am.
Amma daga sanda aka ce qad safiyat qalbuk, zuciyanka ta tsarkaka, to shikenan.
Na'am.
Suka faɗa mana suka ce fal ma'anal ishari anna a'zamul fitan laysat dhunubu zahira faqad bal insiraf an Allah ba'da ma'rifatihi.
Na'am.
Sufaye na ganin cewa duk laifin da zaka yi wanda ana gani ya kai laifi, bai kai laifin ka ƙala zuciyanka ita kaɗai ba.
Na'am. Na'am.
Saboda wannan abu ne ma kusan a bayyane, ai da a ce kama zuciyanka tarbiya, za ta saba ma Allah? Za ta saba mishi?
A'a.
Kaga duk laifin da kai ai bai kai laifin ƙale taka nan ba. Da ka dage mata, da ka mata tarbiya, da ka tsarkake ta, ba ta saba mishi? A'a. To kaga ƙale ta ne babban laifi, shine za a maka hukunci na rashin yin mata tarbiya. Malamai suka faɗa suka ce yafhamu min mazhabi anna ashhurul hurum tamyizun min al-haramat al-batiniyya al-qalb sir wa ruh.
Na'am.
Suka ce abubuwan nan, wayannan watanni masu alfarma ko sufaye suka ce na farko su ba wai watanni wanda muka sani ba ne, suka ce zuciya ne kawai, sannan da ruhin mutum da yanayin yanda za ka tsarkake ta, su ne kawai a wurin su watanni masu alfarma. A wannan lokaci waqtul muqaddas ya kamata ruhinka ya zama ya fuskanci na ya fuskanci Allah. Domin ai mun sani, mun taɓa wannan karatun baya tsakanin bambancin nafsu da kuma ruhu.
Na'am.
Mun ji yanda nafsu take, a function ɗinta yake, ga kuma yanayin yanda ruhu take. To su sufaye suna so duka kamar su tarbiya, da ruhin naka da kuma nafsun naka. Idan muka ce nafsu, abun da ake nufi mun faɗa ranar, muka ce ita nafsu ko ita al'amaratu bisu ne.
Na'am.
Inna nafsa la'amaratun bisu.
Na'am.
Koyaushe zuciya da ran mutum abun take so ya saba ma Allah.
Na'am.
To kuma a jikin mutum wayannan abubuwa suke juya ka. Duk wani tahawuki na mutum, abun da ke juya shi abubuwa nawa ne? Abubuwa biyu.
Na'am.
Dame dame, da nafsunsa sannan da ruhinsa.
Na'am. Na'am.
To me ruhi, me nafsu?
Na'am.
Idan aka ce nafsu, to shi abu ne wanda yake koyaushe yana ɓangaren hanyar shaiɗan.
Na'am. Na'am.
Me yasa muka ce haka? Saboda nafsu, wato ran mutum, abun da take so ta yi rinjaye a kanka, ta dinga sa ta tana sa mutum yana saɓon Allah.
Na'am. Na'am.
Ita kuma ruhu, ruhi kenan, abun da take koyaushe fuskantar ta ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Koyaushe abun da zai ƙara maka taraki ga Allah subhanahu wataala. Kaga kenan idan ka ƙale a jikinka, aka zama tsakanin ruhi da nafsu ana faɗa, nafsu ta yi galaba akan ruhinka, to an samu matsala.
Na'am.
Sai kuma yanda Allah yi, saboda yanzu waye shugaba a jikinka? Nafsunka. Kaga za ta ce ka saba ma Allah, ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza. Amma idan ruhi ne fa, zai ce je ka bi Allah, je ka yi ibada, je ka yi sallah.
Na'am.
Da haka sai mu fahimci bambancin su. Nafsu bin shi ɗan take yi, ita kuma ruhi bin Allah take. Duk da ita ma nafsun fa ba kowane rai ba take saban Allah ba.
Na'am.
Akwai nafsul mutma'inna.
Na'am.
Akwai kuma nafsul amaratu bisu. Akwai nafsul lawama.
Na'am.
Dan ka ce nafsul mutma'inna, ita ce nafsun da ba ruwanta da yin faɗa da ruhi a jikin mutum. Kaga kenan ta yi mubaya'a ga ruhi.
Na'am.
Sai abin da ruhi ya ce a yi za a yi. Kaga za a yi ta bin Allah kenan. Irin wannan muke so Allah ya ba mu. Dan haka Allah sa zuciyan take tare da mu, ranmu ta zamo mutma'inna.
Amin.
Amin.
Sannan bayan haka kuma akwai nafsul amaratu bisu. Nafsul amaratu bisu, kana ma jin sunan ka san akwai matsala, akwai mushkila. In dai saban Allah ne sai ta saka kai shi. Wannan ita ce gata gashi ɗin. Kuma akwai nafsul lawama. Da muka ce nafsul lawama, me ake nufi? Daga laumun ne. Mai laumun a Larabci? Zargin kanka. Ita ce wanda kullum idan kai laifi za ta dinga yin nadama na me yasa na yi. Amma daga sanda kaga mutum zai yi laifi ya kasa ganin ko ya kasa gane ya yi laifi ko bai yi nadama akan ya laifi ba, to ka sani cewa wannan nafsun nashi ba lawama ba ce. Kuma wannan nafsun nashi ba mutma'inna ba ne. Nafsun sa ammaratu bisu ne. Dan haka Allah ba mu nafsi wanda take mutma'inna, wanda za ta yadda da ruhin mu abu Allah.
Amin.
Malamai na sufaye su ƙara faɗa mana suka ce al'aya inda ahli taswib turabbi salik ila salasi ma'ani. Wurin sufaye abun da suke gani shine wannan aya tana shiryatar da kai zuwa wasu abubuwa ne kamar haka. Na farko, ta'azimul awqatul muqaddasa. A faɗa mana me awqatul muqaddasa da muka ce lokacin da zaka tsaya ka ambaci Allah. Suka faɗa suka ce kamar misali lokacin Ramadan suna daga cikin awqatul muqaddasa. Sanda zaka tsaya kai ambaci Allah, sanda zaka ibada. Sannan kuma suka ce suhur, lokacin sahur. Lokacin sahur da kake gani za ka ga wani ya nacin an tashi sahur ba zai koma bacci ba. To wannan mutumin na da wayo. A lokacin sahur idan kai addu'a, in dai kana da tsarkakakken niyya, to ga wani lakani mai sauƙi. In dai da sahur ka yi addu'a Allah bai amsa ba, ka samu lokacin sahur sanda baka yi laifi ba, sannan da ka gama cin abinci, ka roki Allah ka gani, wala Allah sai ka samu ijaba. Sai ka samu ijaba, Allah zai amsa maka addu'a a wannan lokaci na sahur. Suka ce to shi ma lokaci ne muqaddas. Kuma suka faɗa suka ce a buƙatar zikir, lokacin da zaka ambaci Allah. Yana da kyau idan kana ambatan Allah ka dinga halauto da zuciyanka, kana me, kana addu'o'i, kana sa bukatunka. Kar ka ji mamaki, Allah zai amsa maka addu'anka. Amma fa idan kana da yaƙini akan haka. Wata rana akwai sanda wani malami ya faɗa cewa idan kai yaƙini akan abu, wallahi in dai ka roƙi Allah, Allah sai ya maka. Na ce to shikenan malam. Sai ce to Allah ka bani shinkafa da yaji da nama ta sama ko in ga ya shiga baki. Sai ya ga bai sako ba. Sai ce wannan magana da kai malam. Sai ya ce an manzo ana nuna cewa a hadisi idan mutum na da yaƙini akan abu ya roƙi Allah, wallahi Allah ba zai ƙara addu'an nan ba illa stajaba du'a'ahu, face sai amsa addu'an shi. Ya ce wallahi da kana da yaƙini akan haka, da jirgin sama kace Allah ya sauka maka da shi daga sama, da sai ya sauko. Amma dan ba kai da yaƙini, dan haka in kana da yaƙini kai addu'a ka san Allah zai amsa maka addu'a. Suka faɗa mana bayan waɗannan abubuwa, to shine abun da suke gani. Suka ce to Allah subhanahu wataala a wannan aya ce kai ayyaki. Suka ce abun da ake nufi shine a wayannan lokuta kada ka ƙala zuciyanka ta shagala ta yi ta bin zuciyanta ta saba wa Allah. To yanzu za mu ji maganan da wasu malaman su ma suka yi a game da wannan aya. Allah ya ce mana yas'alunaka an shahril haram. Aka ce yas'alunaka fi'li mudari'i marfu'un bi thubuti nun wa wawu fa'il. Wannan magana na malaman irabi. Suka ce Allah ya ce yas'alunaka. Yas'alunaka mai da shi mujarradin yanda yake. Me zai ba mu? Yas'alu. Idan muka ce yas'alu, fili mudari ne ko fili mudari ba? Saboda me sai zama haka? Saboda ga ya'un ya fara da shi, kuma ga yanayin yanda ya zo ya ka fassara da shi yas'alunaka, muka ce me? Suna tambayanka, ba an tambaye ka ba, ba ku tambaya ba. Kaga kenan ya tabbata fi'ili ne mudari'i. To mun saba fi'ili mudari'i mu gan shi da me? Mu gan shi da damma tasa. To a nan ina damma? Suka faɗa mana suka ce marfu'i ne bi subutun nun. An masa rafa'an nan nasa ne nan kuma saboda tabbatin nun. Mun saba idan muka ce ina damman sai a ce mana wani zuban hasfun nun saboda babu nunin ne To yau kuma damman nasa saboda kuma nunun ne take tare da ita.
Na'am.
Suka faɗa mana suka ce to wal wawu fa'ilun, wawun da Allah ya ce yas'alunaka shine fa'ili. Sai aka ce suna tambayanka. Yanzu suna ɗin nan fa shine ko wawun ɗin nan awun nan yas'alunaka suna tambayanka. Tambaya shine yas'alu, to wawun ɗin ne ita ce a matsayin suna yi ɗin.
Na'am.
Malamai suka ce alkafu da Allah ya ce yas'alunaka, wannan kafin ɗin da muka ji damiri muttasali ne ko maf'ulin bihi, amma al'awwal.
Na'am.
Da muka ji an ce mana maf'uli bihi na farko.
Na'am.
Me hakan ke nunawa? Za mu ji maf'ulin bihi na biyu. In ka ji na farko to ya kamata ka ji na biyunta. Suka ce to wannan maf'uli ne na farko. Allah ya ce mana an shaharil haram. Malamai suka ce an me shi? An me wani harafi ne an? Harful jarri ne.
Na'am.
Saboda a huruful jarri da muka ji akwai an. Muka ce min wa ila wa an.
Na'am.
Da haka an tana daga ciki. Shi za ka ce an shaharil haram.
Na'am.
An shahari. Za a ce an shaharu ba ko an shahara ba. Abin da yasa aka ce an shaharil harami saboda an ɗin nan ne.
Na'am.
Suka faɗa suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahar ism majrurun ne bi an. Italin jiya mun ce badalu ishtimal ne italin. Yau ma gashi. Malamai suka ce badali ne na ishtimal. Ko mun ji bayanin badal ishtimal. Yanzu kamar misali idan ka ce nafa'ani zaidun sai ka ce ilmuhu. Mun fahimta? Yanzu na ce ne Zaidu ya amfane ni. Za ka yi tsammani kawai Zaidu ne ya amfane ni. Amma sai na ce a'a ilmuhu.
Na'am.
Iliminsa ne kawai ya amfane ni. Sai na ce nafa'ani Zaidu ko na ce ya amfane sai ta a ilmuhu. Iliminsa a cikinsa ne ya amfane ni.
Na'am.
Dan haka shi ma wannan Allah subhanahu wa ta'ala magana suna tambaya akan wata. To amma a watan yaƙi a cikin sa suke so shin ya kamata ko bai kamata ba. Malamai suka ƙara faɗa mana suka ce badalu ishtimalin ne wannan kamar yadda muka ji mu ma jiya. Suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana italin fihi. Fihi ɗin nan shi ma me harful jarri ne.
Na'am.
Idan muka ce ha'u me zai ba mu? Fi.
Na'am.
Fi na daga cikin hurufin jarri baya daga ciki. Yana daga ciki. Dan haka me mazhurin bihi din sai mu ce ha'u. Italin fihi. Duk da ko da ya kasance dama za mu gashi da wannan kisra ta ha'un din na kasancewa fihi din. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya ce kul kul wani fi'ili ne a nan? Fi'ili amri ne.
Na'am.
Saboda me sai ya zama fi'ili amri? Saboda ga sukun din shi a ƙarshen sa. Yanzu me za a fassara kul da shi? Ka faɗa. Tunda Allah ki faɗa mana Allah ka faɗa musu. Yanzu aka ce ka faɗa musu izini ne kamar Allah ki ba manzon Allah.
Na'am.
Na haka shi ake ce ma fi'ili madi ko in ce fi'ili mudari.
Na'am.
Afwan fi'ili amri.
Na'am.
Daga amr umarni aka samu shi, dan haka shi umarni ake bayarwa.
Na'am.
Allah sai ce kul, naka ya kamata idan mun gan shi mu ga me nasa, mu ga fa'ilinsa shi ma. Malamai suka ce dan haka mabniyun ala sukun wal fa'il mustatir. Fa'ilinsa mustatari ne, yana cikin sa ne.
Na'am.
Qitalin da Allah ko in ce kul qitalun mubtada marfu'un ne.
Na'am.
Da mun ji mubtada muna so mu ga khabari. Kuma wannan ya zamo dama gashi na inda ya kamata mu gan shi. Kul qitalun yaki. Yaki a nan mubtada ne.
Na'am.
Dan haka muna jira ne mu ga khabarinsa. Malamai suka faɗa suka ce mana to fihi jawar majrur muta'alliqan mazuf khabarun muqaddam.
Na'am.
Khabarin da ya kawai da an shafe shi ne amma shi ya fara zuwa farko. Suka faɗa mana fi a nan ma fi harful jari ala ha'u majrur bi fi da muka ji fihi ɗin nan. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana ya ce kabirun khabarun marfu. Kaji khabarin wancan mubtada da muka ji a farko.
Na'am.
To ga khabarin sa nan. Malamai suka ce mana wal jumlatu ismiya maqulul qawl. Allah ya ce wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah.
Na'am.
Kulluha matufanin ala hadha. Wato wannan sentence din da muka duddogan shi.
Na'am.
Da me ya fara? Wasaddun. Irin wawan ɗin nan muke ce mata wawul atifa. Me wawul ataf take yi?
Na'am.
Za ta jona wancan da wannan. Kaga duk dogon sentence ɗin duka ta haɗa shi.
Na'am.
Aka ce wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram Wa ikhraj ahli minhu akbaru inda Allah. Duk wani abubuwan da wannan da wannan da wannan duka ta haɗa su kuma ta sa akbaru inda Allah. Na kuwa ne ta ce wa wanda lafiya tana babban aiki mai yawa.
Na'am.
Malamai suka ce Allah subhanahu wataala sai ce saddun, za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Suka ce wa saddun ɗin nan mun ji mai wawan adifa, saddun mubtada ko ma'dufun ne. In mun ji adif sai mu ji me ma'dufun me dan salo da shi. To wannan ice dan salo.
Na'am.
Malamai suka ce an wani harafi ne? Harful jarri ne.
Na'am.
Ni za ka ce an sabilillahi, sai ba ce an sabilallahi ba.
Na'am.
Haka idan ka ce an sabilallahi, to ka da ki hancin siba waje ne, wanda ba ka tsarin nahawun yake ba.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wataala ya ce saddun an sabilillahi, ko in ce wa saddun an sabilillahi, suka ce wa kufrun bihi.
Na'am.
To kufrun ɗin nan maɗufin ne kuma shi ma marfu'i ne. An yi adafi, an jingino wannan sentence da shi shi ma. Bihi kuma ba suka ce jawal majrur. Da ake nufi jawal majrur? Ga harfin jari ga wanda aka majara.
Na'am.
Bihi ɗin nan ƙaramin abu ne, daga ba'un sai ha'un.
Na'am.
Saboda me yasa? Saboda ba'un wani harafi ne? Harfin jari.
Na'am.
Wa fi wa ba wa lam, daga cikin harfin jari ba'un ɗin ina fito.
Na'am.
Kaga bihi ha'un ɗin ne ta kuma me majrura ce, saboda wannan ba'un ɗin da ta zo sai ta mata kisra.
Na'am.
Malamai suka ƙara faɗa mana suka ce Allah subhanahu wataala ce wal masjidil haram. Wawu ɗin nan da Allah ce wal masjidi, wawun ɗin nan ita ma adifa ce.
Na'am.
Al masjidi ma'dufun majrur adafan ala lafzil jalala fi bihi, yana da alaka sai bihi ita ma sai ta mun wannan. Kafaji wawun ɗin nan fa tana aiki da kyau fa. Mun ji bihi, muka ce bihi me harfin jarri ko?
Na'am.
Ko mu ce bawun ɗin na harfin jarri, ha'un majrurun bihi.
Na'am.
Amma tun da daga bihi ɗin nan me zo? Wawun. Wawun ɗin nan na zuwa wasalin wancan ta ɗauka ko ta samu wannan shi ma. Mu ji bayan bihi ɗin me aka ce?
Na'am.
Ai an faɗa mana cewa bihi, sai aka ce wal masjidil haram. Me yasa daga bihi ɗin sai ba ce wal masjidul haram ba ko wal masjidal haram ba? An mishi kasira ne saboda wancan bawon ɗin na bihi. Aikin ta bai ƙare ba. Ta ma ha'un kisra, wawun sai zo ɗauka kisran shi ma again ya ba masjidi a ƙasa.
Na'am. Na'am.
Na'am. To Allah subhanahu wataala ya faɗa mana ya ƙara cewa wal masjidi al-harami, suka ce amma masjidi ɗin nan majrurun adafan ala lafzi dalala bihi fihi wa ikhrajun ma'dufun marfu'un ahlihi mudafun ilayhi. Shi kuma idan muka ce mudafun ilaihi shine wanda aka jingina abu gare sa.
Na'am.
Kaga in dai an jingina abu gare sa, me muka ce na yi mudafun ilaihi? Muna ganin su ne da kisra shi ma.
Na'am.
To nan ma ya zo da kisransa. Malamai suka ce minhu zawal majrur ta zama minhu saboda wannan min din da ya zo. Kaga ana Allah ta kawo mana haruful jarri, mu ji harufin jarra sai mu ji harufin. Mun ji fihi, mun ji alaihi, yanzu kuma ga wannan da ta zo ita kuma abu ɗaya, kuma mun ji bihi ita ma.
Na'am.
Sannan Allah subhanahu wataala sai ce minhu, min ga ta nan. Bihi kuma ne harfin jarri ba'un ne.
Na'am.
Fihi me harfin jarrin? Fi ne, ya fi din har hawan hawan din suna a jere ne kawai. Allah subhanahu wata'ala ya ce minhu, aka ce majrurun ne, hawun din majrurun ne bimin muta'alliqani bi ikhrajin nas. Allah subhanahu wata'ala ya ce akbaru inda Allah. Akbaru khabarun marfu'un li mubtada al muta'addad, saddun wa kufrun wa ikhraj suna da alaka ne.
Na'am.
Na Allah subhanahu wataala ya ce inda zarfu makan. Ta ya inda ya zama mana zarful makan? Saboda idan aka ce wuri, inda Allah, wurin Allah, tun da bayan wurin Allah wuri ne ko ba wuri ba? Amma sai an faɗa ai daga jima wasaddun da kuma bari mutane ga barin Allah wal masjid haram mai khad ali minhu to mutane a wurin shi akbaru inda Allah, ya fi girma, ya ce me a wurin Allah.
Na'am.
An a wasance ma gashi wuri ya fito a ciki. Ya tabbata zarful me? Zarful makan.
Na'am.
Amma da an faɗi wani lokaci ne ko wani zamani sai mu ce me? Zarful zaman. Amma tunda wannan na magana akan wuri ne sai mu ce mishi zarful makan. Malamai suka faɗa suka ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Allah subhanahu wataala ya ce al fitnatu, malamai suka ce mubtada ne. Da mai muka shi karke da damma, saboda dama mutane ake ce mishi ismun marfu'un fi awwalil jumla.
Na'am.
Gashi nan ayan da muka saba ganin shi.
Na'am.
Allah sai ce akbaru, sai bai ce wal fitnatu akbari ba. Me sai bai ce akbari ba?
Saboda ai ba mudafun ba ne, ba abin da ya faru da shi, kawai khabari ne. Kuma khabari yanda muka saba ganin shi, mu gan shi ma da me, mu gan shi tabi'i ga mubtadan shi, kuma ya zo da damman shi, kuma ya zo da damman sa. Kaga wannan sentence ta zamo lafiya lau, wannan mubtada din da kuma khabarin ta ba a ja da nisa ba. Don wani zubin za ga Alƙur'ani za ka ji mubtada a farkon aya da kila ka je ƙarshe sai ga khabarin ta. Amma nan kaga muna ji sai muka ji khabarin shi tare da shi. Malamai suka ce min alqatli, me min ɗin nan a nan wuri? Harful jari ne. Sai aka ce me? Min alqatl. Amma idan kana karanta ba za ka ji kisran ba. To ana cewa ne wal fitnatu akbaru min alqatl. So da wurin tsayawa ne sai yasa zaka ji haka. Amma da za ka karanta ka wuce, aka ce ne min alqatl wa la yazaluna yuqatilunakum. So da wannan min din dole sai kama wannan qatl din kisran nan nata. Allah subhanahu wataala ya ce wala yazaluna. Wawun din na istinafiya ce ba adifa ba. Wato da muka ce istinafiya ce, abin da wannan ke nufi ta zo ne kawai a farkon fara magana. Shi kenan abin take a wannan sentence ɗin. Wawun ɗin nan. Allah ya ce la nafiya ce. Ta zama nafiya. To da kokan karantawa. Wala ya zanu, sai muka ce me? Ba za su gushe ba. Ba za su yi abu ba. An nan kore abu ko ba kore ba?
An kore.
An ce zai yi. Aka ce ba zai yi ba. Wannan ba zai din a Hausa me yake nufi? Ka kore abin da wani zai iya yin sa. Sai Allah ya ce wala ya zaluna. Ba za su gushe ba suna kaza. Na haka lamu ɗin nan ita ce kawai ba za ɗin nan ba da ake cewa a Hausa ba. Na haka ita kaga a Larabci da ɗaya ce, amma mu Hausa kuma za ta ɗau ma'anar ba za ba. Na haka Allah subhanahu wataala ya ce la, malamai suka ce nafiya ce. Ya zaluna fili mudari'i naqis. Ya zama fili mudari'i saboda me? Yanda muka saba ganin fili mudari'in sa gashi nan. Ya fara da wa'annan huruf ɗin na fili mudari'i, ko alifun ko nunun ko ya'un ko ta'un. Anan da me ya fara? Da ya'un. Ya zalu. Ai muka cire zaluna, muka cire wawun, muka cire nunun, muka bar shi mujarradi shi kadai, zai ce ya zalu. Aka ce ya zalu, me ake nufi? Zai gushe. Ko yana kan gushewa. To da shi fili mudari ba wai ya abin da ake kan yi ba ne. Ko abun da ake kan yi ko wanda za a yi. Haka kenan su a Turanci su ba su bar shi a abu ɗaya ba. Su nasu kawai ko future ne ko continuous tense, abin da ana yi. To su kuma Larabci kwara ɗaya ne suka bashi kuma zai ba da duka biyu. Ɗayan nan mudari'in nan zai ba da ana kan yi, ana ci gaba da yi, kuma zai iya ɗaukar ma'anar mai abin da za a yi nan gaba ko nan da shekara 5 in dai za a yi shi gaba ko mudari'i ne. Allah subhanahu wataala ya ce hatta yaruddukum, hatta harful gaya wan nasbi. Malamai suka ce harafi ne na gaya. Ta ya zama na gaya? Da aka fasara da shi har sai. A wasu idan aka ce har sai, me ake nufi? Abu ya kai matukan kololuwa, har sai abu kaza ya faru. Su ma a Larabci haka. Kuma tana yin nasuba, suka ce me nasuba? Amma abu wasali sama. In ka ga dama ka ce nasuba, in ka ga dama ka ce fataha. Dan haka za mu ji shin hatta za ta yi fatahan nata ko ba za ta yi ba. Allah ce ya ruddukum. Abin suka ce ya ruddu fili mudari'i mansubun da hasfin nun daga farawa. Suka ce fili mudari'i ne amma an masa nasuba ne saboda shafi nuna. Shafa nunun ɗinsa da aka yi ya samu gane akwai nasuba a kan shi. Suka faɗa mana suka ce to wawun ita a matsayin me take? Suka ce wal wawu fa'il. Wawun ɗin nan ita ce fa'ili, wato me wanda ya aikata aiki. Allah subhanahu wata'ala ya ce dukum kafin ko maf'ulin bihi. Ka shi maf'ulin bihi ba wai dole sai ka wani dogon sentence zai baka maf'ulin bihi ba. Har kafin wannan harafi kawai ya ba mu maf'ulin bihin da muke so mu samu. Malamai suka faɗa suka ce an dinikum, an wani harafi ne? Harafin jarri ne. Har a wannan aya akwai hurufin jarri masu yawa. Don haka an dinikum an mata jarranta dini ɗin nan muta'alliqani bi yurdukum. In istada'u, in shar'iyya ne. In ɗin nan maganar shar'i take, har in dai za su iya, in dai ai sharadi ne Hausa, to ita ce a matsayin in a Larabci. Malamai suka ƙara faɗa mana suka ce in istata'u, dan haka man yartadi minkum addinihi fa mutu kafir. To Allah ya ce in istata'u, istata'u ɗin nan fi'ili madi. Ta ya zama fi'ili madi? Saboda idan sun iya ne, ba idan za su iya ba. Da a ce bisa ba maka ba su ƙara iya ba kenan. To Allah ya san ba za su yi wani, sai sa bashi ma a matsayin madi kawai. Dan haka Alƙur'ani wani abun ma Allah na haka. Wani abun yin za a yi kuma Allah ya ce ya faru. Wani iya ba mu misali na wannan abu. Abu ne wanda za a yi amma sai Allah ya ce ya faru.
Yanzu misali ga aya wanda Alƙur'ani idan Allah ya ce ai ata amrullahi fala tastajilu.
Na'am.
Malamai suka ce amrullahi nan fa alƙiyama ake nufi, kuma Allah ya ce ata hatta zo. Yanzu kiyama yayi?
A'a.
Ai bai yi ba, amma Allah ya ce ya ma yin ne.
Na'am.
Dan haka Allah na iya wayannan abubuwa da yawa Alƙur'ani, a ce yayi ko a ce wa qudiya, an ma gama, kama san kana cikin matsala ko an ma yi an gama take.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce to wa man yartadid, man ɗin nan ismu shar'i jazim ne ko mubtada ne. Kaga min ta tsaya matsayin abu na abu uku. Suka ce na farko min, mun ji abin da take nufi a wannan shine ismu shart. Nawa kenan? Na farko. Kuma jazima, kuma za ta zo ta ma abu sukun, sannan ko mubtada kuma ta zo a suna a farkon jumla.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce yurid wa man yartadid fi'li mudari ne majrurun biskun wal fa'il mustatirun, yana cikin sa, sai dai mu kila mu ji taqdiri. Minkum jaru wal majrur ne. Malamai suka ce an dinihi jaru wal majrur ne, wal jumlatul fi'liya fi mahalli raf'i khabaru min, ko in ce khabaru man. Allah subhanahu wataala ya ce fa yamut wa huwa kafir. Fa'u ɗin nan Allah ya ce fa yamut rabidatul li jawabi shar. Allah ya ce ya mutu, malamai suka ce fi'ili mudari ne majzum, wato fi'ili mudari ne wanda bai ɗau damma ba, bai ɗau fataha ba, bai ɗau kisra ba, sai ya ɗau sukun. Kuma malamai suka ce wa huwa mubtada, wawun kuma mubtada ne wannan. Allah subhanahu wataala ya ce kafirun, malamai suka ce khabarin mubtada huwa ne. Allah subhanahu wataala ya ce wal jumlatu ismiya fi, malamai suka ce wal jumla ismiya fi mahalli nasbi hal. Fa ulaika, malamai suka ce fa'u rabi'atul li jawabi shar. Fa'un ɗin nan a nan ita ma tana aiki irin na shi ne, ta haɗa tsakanin wancan da wannan. Kaga ya tabbata me kenan? Fa'un ne rabi'a na jawabi na sharɗin wancan man ɗin da muka ji na baya. Muka ce ta matsayin me shar'iyya kuma jazima. Na'am. Malamai suka faɗa suka ce ula'ika ismu shart ne mubtada, habidat fi'li madi. Ta yaya zama fi'li madi? Da ko in karantawa ya muka karanta fa ula'ika wa'annan, aka ce habidat a'maluhum, ayyukansu ta ɓaci gaba ɗaya, ba ayyukansu za ta ɓaci ba, ta riga ta ɓaci. Haka kenan fi'ili madi ne ya riga ya wuce ɓacin. Malamai suka ce a amaluhum fi'ili kuma mudari ne shi kuma ce fa'ili ne marfu'i kuma mudafun ne, kuma hum da Allah ya ce a amaluhum, shi kuma hum ɗin nan mudafun ilaihi, shi aka jingina aiki gare sa. Malamai suka ce fi dunya wal akhirah, fi harful jarri ne, a dunya majrurun bi fi. Ulaika ashabun nar, malamai suka ce ulaika nan mubtada, ashabu khabarun marfu'un wa huwa mudafun, annari mudafun ilayhi. Me yasa aka ce ma annari ya zama da kisra? Ai ba harful jarri ya zo mishi ba, saboda ai mudafun ilayhi. Na mudafun ilayhi mun ce me yake zuwa da shi? Muna so mu gashi da kisra, kuma ya kasance haka. Allah subhanahu wataala ce hum fiha khalidun, hum damirun munfasil aw mubtada. Kada ma ka ce mishi mubtada ne ma. Kaga idan ya zama mubtada sai mu ji me kenan khabarin sa. Allah ya ce fiha, fi me shi haraful jari, ha'un fa majruri ne da wannan fi din. Malamai suka ce khaliduna khabari marfu'i na hum. Dama mun ce hum mubtada ne. Idan mun ji mubtada ne muke so mu gani khabari. To wancan hum din mubtada ne, ina khabarin sa? Suka ce mana khaliduna shine khabarin wannan mubtada. Dan haka wannan shine maganar da malaman irabi suka yi a game da wannan aya. To bayan haka kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa mana ya ce na'am. To saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure muna wa Allah subhanahu wataala ya fi mana alfaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya jikan mahaifiyata sai da Amina, jikan kakana a Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria, Allah ka jikan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fito mana da Sheikh Sani Khalifa Zaria lafiya da aminci. Allah kuma ya zo da Najeriya lafiya, ba mu shugabanni nagari alfaman manzon Allah, kuma ya ba mu damar yin musu biyayya alfaman shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, faƙar, kaidi, sharri, makirci, hau kunya da nashi. Ban ji ba ban gani ba, Sharrin mutum da na aljan, na zahirin da na batini, wanda muka sani da wanda bamu sani ba, duka Allah ya tsare mu kuma Allah ya kiyaye mu da shi. Fahimta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.